Abdullahi dan Amr sahabi ne, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, naji manzon Allah yana cewa: lis-sa'imi inda fitrihi da'watun mustajaba. Mai azumi in ya sha ruwa, to yana da wata dama ta yayi duk addu'ar da ya za a karɓa. Kun ji jama'a? Fakana Abdullahi idza aftara da'a ahlahu wa waladahu wa da'a. Kun ji sahabin da ya ruwaito hadisin annabi ga abin da ya ce ko? Sahabin idan ya sha ruwa sai ya ce wa matan shi da 'ya'yan shi ku taru, sai a ɗaga hannu sai addu'a. Ka san dai duk izalata da taka ha za mu ce wannan biɗa ce? Wannan sahabi ne ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ce to mu yi addu'a. Arrawi adra bima rawa. Shi ya ruwaito hadisin daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce ayi addu'a, sai in ya sha ruwa sai ya tara matan shi da 'ya'yan. Abdullahi dan Amr sahabi ne, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, naji manzon Allah yana cewa: lis-sa'imi inda fitrihi da'watun mustajaba. Mai azumi in ya sha ruwa, to yana da wata dama ta yayi duk addu'ar da ya za a karɓa. Kun ji jama'a? Fakana Abdullahi idza aftara da'a ahlahu wa waladahu wa da'a. Kun ji sahabin da ya ruwaito hadisin annabi ga abin da ya ce ko? Sahabin idan ya sha ruwa sai ya ce wa matan shi da 'ya'yan shi ku taru, sai a ɗaga hannu sai addu'a. Ka san dai duk izalata da taka ha za mu ce wannan biɗa ce? Wannan sahabi ne ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ce to mu yi addu'a. Arrawi adra bima rawa. Shi ya ruwaito hadisin daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce ayi addu'a, sai in ya sha ruwa sai ya tara matan shi da 'ya'yan.